Gyalange ya riga ya fara ɗauko takarda.
Musa Ali Kanan Bello ya ɗauko dogon sarƙa.
Ta wannan ta haɗu dambe na farko, haɗin da aka yi na farko.
Musa da
A Musa Ali Kanan Bello da kuma dogon sarƙa kenan, shi ne haɗi na farko.
Ɗan tagayi. Da maka an ka ba da kuɗi.
Dogo ɗan tagaye. Shi ma ya zo ya ɗauko
Ya ɗauko Bahagon Buma.
Ya ɗauko Bahagon Buma.
Bahagon Buma.
Yawa.
Ku koma nan can.
Yawa, dogon ɗan tagaye ya ɗauko Bahagon Buma.
To.
Makel nan shi ma Makel ya ɗauko nashi.
Kaftin na Sokoto Bahagon Umaru.
Makel ya ɗauko Bahagon Umaru.
Cikin minti 3 za ka buge shege. Minti 3. Koma nan can.
Dogon Messi ne a halin yanzu kamar da yake gani, gashi nan shi mukan shi ya ɗauko tashi takardar za a buɗa. Gashi nan yana faɗin kowa babu.
Goma ya ɗauko shagon Jango.
Dogon Messi ya ɗauko shagon Jango. La haula wala quwwata illa billah. Kai.
Sokoto.
Yawa, dogon Cisco ya ɗauko.
Dogon Cisco ya ɗauko kuma ya bi 'yan iska na dudu. Allahu akbar. Bahagon Mai Takwasara. To, dama Sokoto babu.
Na'am, dogon Cisco Bahagon Mai Takwasara.
Ku za ku zaɓe. Eh, waga dama ce zan ba ku.
Za a ba wa 'yan kallo damar a su ɗauko kowane dambe za a fara a halin yanzu. To an ɗauko ɗan Jamus ne zai yi bayanin damben da yake ganin za a fara.
A mun shirya, an shirya. Mu ɗan Sokoto ɗan Jamus ne.
An ɗauko.
Musa, ina Musan Galanke, an ce da kai da dogon sarƙa ku hara dambe.
Waga gaddama za ta ƙare, an ce Musa Galanke da shi da dogon sarƙa shi ne dambe na farko da za a fara yi a halin yanzu.
Ina girma president wanda ya ɗauki nauyin wannan sanarwa da ƙoƙari da taimako da
Dambe na farko dai da Musa Galanke ne da kuma a dogon sarƙa shi ne dambe na farko wanda za a fara a halin yanzu bayan da wasu ya haɗu. Shi Musan Galanke kamar inda ana magana dambe kamar jihar Kebbi a tashi ce. Da duniya babu inda yake zama kwata-kwata jihar Kebbi.
Don Allah ku yi hankuri, wanda ya kallon nan nan don Allah gobe ya gwada kuɗi yana rubu. Baki na mun kai lalura ga mun ka tashi wata ɗaya mun kala irin 'yan dandan ga.
Wato sarkin nan gashe shi ma a yana cikin filin. Ga dai mazaje nan ana ta kawo gaisuwa wurin sarkin dambe, sarki mai tuta uku.
Shi ma sarkin dambe wato garkuwar Cindo ya kawo hari shi ma gidan damben da ya gashi na fito. Da dawa da ya dambe mun sani ba, amma dai yana kyau da san zai dambe fila ne insha Allah.
Kare zaƙin kare.
A dan wasa na ƙarshe gashi nan dai Bahagon Mai Takwasara.
To ina ku yi maganar za ku kan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga dai 'yan wasa jihar Kebbi nan an riga an kira sun zo tsakiyar fili.
Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana mai ɗimbin tarihi wanda duk jihar Kebbi.
A halin yanzu kuma za a jefa ne 'yan Jamus kowa ya zo ya ɗauko a wanda zai kara da shi. Shagon jawaya wallahi ya kai shi ya baro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta an riga an taka dambe na farko, ciniki ya riga ya shiga tsakanin Musan Gyalange da kuma Dogon Sarƙa.
Musa Alƙalin
Musa na ɓangaren a Jamus kuma yana wakiltar Sokoto, shi ke da baza
Sokoto State. Well, Dogon Sarka yellow sleeve, he is from Kebbi State.
a blue na green, sai kuma Dogon Sarƙa na ɓangaren Kebbi shi ke da baza ɗoruwa.
The battle has begun. The war is on between Sokoto and Kebbi State, ladies and gentlemen. We are marking a history
Wallahi ya dai damban nan da Musan Gyalange
Sokoto and the entire Northwest.
da Dogon Sarƙa.
Yau Allah ya kawo mu jihar Kebbi mu kawo wani tarihi wanda ba a taɓa kawo ba a duniya ta dambe.
La haula fi sha'atin lahi.
Musa Alƙalin Bello,
Musa ne dai da Dogon Sarƙa ya kai mamaya, ya kai mai, ya zabga mai hannu.
wai Dogon Sarka,
Ga damben nan da Musan Gyalange da Dogon Sarƙa.
yalo mai yalo a taya daga jihar Kebbi ya kai farmaki, amma Musa ya ɗauke. Kai jama'a, Musa kakkamanci, Allah ga tambuwal, Allah ga mu cikin jihar Kebbi sun tare mai Allah, Allah ka ba mu sa'a. Kai Musa, kai Musa, Sokoto.
Yanzu da alamu yinta ne za a yi ta ƙare. La ilaha illallah, Musan Gyalange. Dogon Sarƙa ne dai da Musan Gyalange. La ilaha illallah, Dogon Sarƙa ya ƙare da Musan Gyalange. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dogon Sarƙa ya buge Musan Gyalange. Dambe na farko dai guro a jihar Kebbi sun fara ba a jihar Sokoto kashi. Inda dai Dogon Sarƙa nan take ba da ɓannan lokaci ba. Ranar na farko wallahi tallahi ya ɗauke a Musan Gyalange. Ga dai mutanen jihar Kebbi nan suna jin daɗi da kuma 'yan damben gurmaɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La hawla wala quwwata illa billah. Ga sunan dai wallahi ta ko ina gida ya rarraka ya ɗauki. Wallahi cikin ranar na farko ya ƙare da Musan Gyalange. Jihar Kebbi dai yanzu tana da maki 3 daga jihar Sokoto.
Daga mutuwa sai tsuwa sai ka ga yau da gobe ta yi halinta. Na gode magaji dan magajin to Murtala mai zaki.
Bagon Tale.
Dan da kada
Bagon Tale da wani yaro. Wallahi yaron nan ya ɗauke wuta.
Alhaji Aminu na gode, sannu da Alhaji Garba. Ga ofisa nan bayan ka, ka ga babba ta. Kuma Oga Muhammad Nana. Ka ga Audu mai sojoji na Ali mai 'yan sanda.
Sai ka rage Bagon Tale. Bagon Tale. La ilaha. Bagon Tale wallahi ya halaka shi. Bagon Tale ya ce kowa babu.
Babu kowa. Sama da dama duna ayan cale yanzu kai aka cale kuma kai a cale.
Ga wani dambe nan na gaba za a taka tsakanin a garkuwar Bahagon 'yan sanda na ɓangaren Jamus shi ke da bulun wando.
A sai kuma dogon ɗan gudda da ɓangaren Gurmaɗa shi ke da wani farin wando haka. Dambe ne da na wanda Tambola ya ce duk wanda ya cire, duk wanda ya kisa yana da ₦10,000 kuma ba cikin kuɗin abincin shi ba.
Mai sama ofisa. Sama za da dama. Ofisa na gode. Mai gida Shamsu.
Kai bago hannu ciki bago.
Shata.
Ba hannu ciki. Saraukin ka bago hannu ka ciki.
Ranka daɗe.
Hannun duka ma kari ne.
Na shi za ka ji na ce, ai shi za ka ji na ce ya tabbatin sa ne.
Kuma mu ne ka san in ka ci dambe wallahi Audu babu kullum kowa.
Haka nan men shi yake ba.
Kuma kowa sha kiɗi a bi
Haka take bago, suya ce bago, bai son haka.
Kukan kura ka kashe tare.
Alasan yana can amma ga
Ko su sa lazan sai sun sa.
Da saraukin ka ba wai ba ne, ba dukan ba ne. Hey, samasta ba wai ɗauri ba ne. Ya ce mai ɗauri ba. Samasta ne haka take.
La ilaha illallah.
Ya ce mai ɗauri. Samasta ne haka take bago. Ba ne haka take.
La ilaha illallah. Dogon ɗan guda wallahi ya canye a garkuwar bagon 'yan sanda.